Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa la yuqadul walidu bil waladi, ba a yi wa uba kisasi saboda ya kashe ɗansa. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Sahih Ibn al-Jarud wal Bayhaqi wa qala Tirmidhi innahu muttarib, ya ce hadisin muttaribi ne. Wa zuqtilafi sanadin aw matanin muttaribun inda uhailil fanni. Idan aka samu saɓani a cikin hadisi ko a sanadi ko a matani, to shine hadisi muttaribi gurin malaman mustalahul hadisi. To an rawaice shi daga Amr ibn Shu'aibin hadisi mursali. Wannan hadisin cikin sa akwai ittirabi, amma dai akan sa ahlul ilmi suke. Duk da wannan sa su malaman fiqh ba wai lallai sai hadisi ya inganta suke gina karatu akan wannan hadisin ba. An fahimta? Gashi hadisin ta fuska biyu duka da aka same shi, ta ɗaya muttaribi ne, da'ifi ne, ta ɗaya mursali ne, da'ifi ne, amma dai wajen malamai da shi ake aiki. Ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa. An fahimta? Eh, ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa. Duk ta hanyoyin da aka rawaito akwai illa, ba wata hanya inji al-Amiru San'ani da ya inganta. Amma dai wal hadithu dalilun ala annahu la yuqtalu al-walidu bil walad. Hadisin ya nuni ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa. Muhammadu ɗan Idrisa Shafi'i ya ce hafiztu an adadin min ahlil ilmi laqituhum, na kiyaye daga malamai da na gamu da su da yawa, Allah yuqtalu al-walidu bil waladi, ba a kashe uba dan ya kashe ɗa. Yace wa bizalika aqulu, ni ma Imamu Shafi'i abin da nake faɗa kenan. Kuma izuwa wannan jamahir suka tafi tun daga sahabbai da wasunsu, Hadawiya, Hanafiya, Shafi'iya, Ahmadu, Ishaqu dan Rahawiya, mutlaqan, saboda hadisin suka ce li'anna al-abab sababun liwujudil waladi, ai dan shi yayi sababin uban, shi yayi sababin zuwan dan, fala yakunu waladu sababan li'idami, to ɗa ko ba zai zama sababin tafiyar uban ba. An fahimta? Eh, ɗa shi uba shi yayi sababin zuwan ɗa, to kuma ɗa ba zai zama sababin tafiyar uba ba. Na'am.
Sai mutum ne ya daki ɗansa.
Na'am.
Sai tsautsayi sai sa Sai kuma aka kai shi Wato wannan sanadin ba zai sa
Ya mutu. Na'am. Ba za a kashe shi ba. Ba za a kashe shi ba. Shine abin da tun daga sahabbai Allah ya ƙara musu yadda zuwa wanda suka zo bayan su, ga Imam Shafi'i yana na gamu da adadi na malamai sun ce mun ba a kashe uba dan ya kashe ɗa, ya ce kuma ni ma abin da na faɗa kenan. To amma Imamu na Imam Malik ya tafi cewar akwai yanayi, ba kowane yanayi ba. An fahimta? Ya yadda ba a jan ɗa, ba a kashe uba dan ya kashe ɗa, sai ce amma ba kowane yanayi ba. To imami kamar wane yanayi? Sai ce idza adja'ahu wa dhabahu, ya ce idan uba ya ɗau ɗa ɗansa ya kwantar da shi ya sa wuƙa ya yanka shi, ya ce a wannan ba ɗaga ƙafa. Yace li anna zalika amdun haqiqatan la yahtamilu ghayrahu, ya ce wannan ganganci ne na haƙiƙa, saboda haka ba zai yi ya ɗau wata ma'anar ba ganganci ba. Yawwa, sai dai a auna ƙwaƙwalwa a ga cewa ko an samu matsala, to wannan kuma kowaye ma aka samu wannan ta ɗauke masa wannan. An fahimta? Yawwa, amma lafiya ƙalau ya kwantar da ɗan shi ya yanka shi, to wannan ba wani fassara da za a yi mai in ba ganganci ba. Ya yawwa, ya ce nasa ne ko yana sane kuma masana shi gwaje-gwaje a tabbatar lafiya ƙalau, to wannan Imam Maliku ya ce fa inna zahira fi mithli isti'mal jari fil maqtali huwa qasdul amdi. Abin da yake zahiri a amfani da wani abu na abu mai sa ciwo mai kisa din ayi, yana nuna cewa da gangan akai. Yace wal amdiyatu amrun khafiyun, shi ganganci lamari ne boyayye, me yake la yuhkamu bi ithbatiha, ba yin hukunci da tabbacinta illa bima yazharu min qara'inil ahwal, sai abin da yake bayyana daga ƙarina ta halaye. Ka kwantar da mutum, ka ɗau wuƙa, ka danne wannan, ai kaga da ba wani, wannan alamu ne da suke nuna me da gangan kai. An fahimta? Sai cewa amma idza kana ala gairi hadhihi sifati, amma idan ba a wannan sifar ba ne, fi.
Fi ma ya hatamilu adamu izhaqir ruhi, cikin abin da zai iya ɗaukar wato rashin fitar da rai, bal qasdu ta'dib min al-abi, bari dai kawai nufin ladabtarwa ne daga uban. Yawwa, ladabtarwa ce ga uban. To akwai wanda zaka samu irin mahaukacin nan ne bai iya ladabi ba. An fahimta, wani ya ɗau gora yana dukan ɗa, kaga irin wannan wanda ko kuma yana irin duka na hauka ɗin nan. Akwai zaka ga iyaye mata wanda ba sa gaya wa mazajensu laifin ƴaƴa ba don komai ba saboda sun san irin wannan dukan da yake kamar ya kashe ɗa.
Akwai wani maƙocinmu sai biyo yaro a guje, iya ku cire mishi, ku cire mishi, mu kuma da muka je muka cire wuri.
Eh. Yawwa.
Sai na ce haba, ya ɗauko wata waya, wallahi ta tsawon yatsun nan ya murɗa ta. Wai yaron zai daka.
Sai ya kamar jaji.
Zai daka.
Na ce haba bawan Allah, yanzu wannan fi sabilillahi ka daki wannan yaron,
Da wannan wayar.
kana zaton zai rayu a matsayinka na mai ƙarfi irin wannan?
Yawwa. To.
Ai baya ji kaza kaza. Na ce to ji wannan ai dole za ka ci gaba da nasiha ba duka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ba wannan ba.
Amma wallahi idan ka daki wannan yaron da wannan, wallahi sai an ɗaure ka.
Yawwa.
Wallahi sai an ɗaure ka. Ɗanka ne amma wallahi sai an ɗaure ka.
Yawwa.
Ko kayi wauta.
Na ce wannan ba daidai ba ne.
Sosai kuwa.
Kuskure ne wannan. Mace ta riƙa haɗa ka da yaro kana ƙoƙarin kashe shi.
Ka kashe shi kuma ka zo ku zauna.
Kuma ka ce uwarsa ba ta gidan, ita ta mutu ta bar ma amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ka biyo shi da gudu, iya gudu, ya tsira da ransa kana ƙoƙarin kashe shi.
Inna lillahi.
Na karɓe bulala ya ce a bashi, ta ce wallahi sai an tara mutanen unguwar nan gab.
Yawwa.
Sannan a baka bulala in kuma ka kuskura ka yaron, yawwa, yawwa.
Wani abu ya faru to muna idan mu yana kai. Wannan gaskiya ne.
Na ce da asuba ba tare kuke wuciya da yaron nan ba ne? Ce tare muke wuciya. Ya yi faɗa suka yi a can. Na ce to shi wancan uban da ya yi wa wannan yaron rauni misali, shi haka zai ɗauki mataki a kansa ɗansa.
Yawwa. To.
Sannan dai ya haƙura, wallahi da kansa ya kwana biyu zo ya godiya. Na ce za ka yi wallahi.
Zai hau dokin zuciya ba na banza. To shine abin da eh mana sharrin ai dama akwai sheɗan a bayan al'amarin wanda za a ziga a raba. Saboda haka to in aka fuskanci mutum zaka ga su ɗin iyaye mata in suka fuskanci mijin irin wannan ne sai ka ga ba sa gaya mai abu. Saboda sai sumar da kuma yana ma ikirari da baki, zan sumar da kai, zaka ga masu ikirari da baki, wallahi sai in sumar da kai kaza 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 kaza. Su ma ƙwarai kuwa. To wannan ikirarin da baki idan ya haɗe da ƙaddara yake nan sai kaga abin da mutum yake faɗa ɗin ya faru. Ko an ba ya sa'a ba sai kisan ma ya afku. Na fata an fahimta. To da haka irin wannan ba albarka a cikin wannan. Shi fa ɗan dukan da ake yi fa na ɗan bar shi uba da ɗa an fi so barazana tafi yawa.
Na'am.
Kan duka ya kai an fi so barazana tafi yawa. Haka yawwa, idan an yi sai a yi nasiha kuma ai hargagi ai kaman za ka tashi sama saboda fushi da hargagi kuma ya zama ba abin da kai ka ƙyale shi ya kwana da wannan firgicin da waye kuma ya ka kira shi ka ce to kai mai nasiha, yana ganin dukansa zaka yana firgice kuma sai ga kai mai nasiha to sai abin ya fi shigansa.
Da nasiha.
Amma duka kangarar da mutum yake ƙara yi, kangarar da mutum, to kowa a je a samu tsautsayin. Ka gani a je na kwana na a rediyo na ji an ce ai wani ya kashe ɗan nasa da taɓarya ya dinga dukansa ya kashe shi. Eh, da taɓarya ya dinga ya kashe shi. To kaga me gari ya waya yanzu kai zaka yabe wa kanka ka dinga tunawa abin da mutum ya yi wa ɗansa ya ko me ya ka zo ta dukansa har ka halaka shi. Saboda haka Imam Malik sai ya ce idan irin duka ne na ladabtarwa sai tsautsayi ya kama sai kisa, ya ce to irin wannan duk ya shiga cikin ra'ayin su malamai da suka ce ba a kashe uba dan ya kashe. Amma in ya zo ya nuna surar da ta nuna ganganci to wannan ba wannan. Amma irin wannan dukan da uba zai wa ɗansa a samu ajali ta wannan, to wani uba ko ba za a ɗaga mai ƙafa ba. An lura? Imam Malik sai ya bambance. Yawwa, kowa ko ƙani ko wani a unguwa ya zo ya wa yaro irin wannan dukan da ransa zai fita, to sai ya biya diya, sai an jawo shi, sai an kama shi.
Sai ya biya diyar shubuhul amdi. Kamar ya ɗau gora yana dukan yaron mutane ya mutu, a wannan shubuhul amdi ne, sai ka biya diya, diya cikakkiya kuma. Eh, diya cikakkiya tare sai an lissafa ta, sai an bayar. An fahimta? Ta yanda in uba ne shi wannan za a ƙyale, to in ko ba uba ba ne wannan shi sai an yi, in ji Imam Malik. Eh, sai Al'amiru San'ani ya ce to me yasa Imam Malik ya raba tsakanin uba da wani uba a irin wannan? Sai ce wa inna ma farraqa bainal abi wa ghairihi limalil abi min ash-shafaqati ala waladihi wa galabati qasdi at-ta'dibi inda fi'ilihi. Abinda yasa aka raba uba da wani, saboda shi uba lokacin da yake yi lufin ladabtarwa yake, kuma kai ka sa akwai tausayi tsakanin uba da ɗansa, saɓanin shi kuma waninsa ta yi huce haushi ne zai ɗauke shi, ko ba wannan tausayin da yake tsakanin ɗa da uba, ya je ya ganganci ya kashe yaron mutane, to wannan shi sai an kama shi. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, wannan ra'ayi ne na Imamu Maliku. Kuma a Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi hukunci da irin wannan. Kuma kun san Imam Maliku yadda yake lazumtuwa da hukunce-hukuncen Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, tare da cewa yana da malamai na kowace makarantar nan ta mazhabobin nan guda huɗu, amma lallai yana itibarin hukunce-hukuncen Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda sosai da sosai. Sayyidina Imam Maliku, Sayyidina Umar ya yi hukunci da shi a kisar Muduliji, kuma ya lazumta wa uban, ya ce ya bashi diya, ya ba da diya. Eh, uban ya kashe ɗansa, ya ce sai ya ba da diya. Da ya ba da diyar kuma, Imam Malik ya raba wa wanda suke da haƙƙin diyar, kuma ya hana uban komai a ciki. Eh mana, bai ba shi komai ba. An fahimta? Me yasa? Yace saboda wanda ya yi kisa ba a ba shi komai. Yawwa, yadda ba za a ba shi gado ba, la yarisul qatilu min mirasil maqtuli shay'an. Wanda ya kisa baya gadar wanda aka kashe, ba a ba shi komai. To ko uba ne ya kashe ɗansa, aka yi masa hukunci da ba da diya, ya ba da, to ba za a ba shi komai ba. An fahimta? Sai dai uwarsa da kuma shauran ƴan uwansa yadda shauran dangi su janye. An fahimta? Eh, to shine wannan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin.